Abin tambaya a nan, to shi Sani Rijiyar Lemo bai saurara ba ne ba ko zuwa aka bashi labarin cewa Abdul Jabbar ya da littafi guda 500? Abdul Jabbar littafi guda 178 ya ji da su, kuma ka ce babu wanda ya buɗe, kuma an kasa tambaye shi ya kasa buɗe. Ga kuma Abdul Jabbar ya buɗe littafi yana karantawa tiriyan tiriyan. Ku saurara ku ji abin da ya faru a ranar.
Da littafai sun shi ya zo da littafai sun ya ce sun kai 500, amma bai iya buɗe ko guda ɗaya ba.
Ibn Hajar gashi, maimakon ya goge magana sai ya ƙara mata muni. Wannan shi yasa na tsane su. Ya kamata a ce wani a ciki ya ce ina take nuna. Ga yadda ya ce rawar Tabarani fi Sagir wal Kabir, kuma ga Sagir da Kabir din ciro su, za a gaba haka lafazin yake ba. Min ɗariƙi Ummi Asimin imra'ati Utba ibn Farqad, shi ma babu shi, goge ne, an kirkire shi dan a bata annabi ne. Faqala akhazani shara ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, warin kashi ya same ni a zamanin annabi. Fa amarani, ya umarni ni, fa tajarratu ne zigidir, fa wada yadahu ala badani wa zahri, ya dora hannunsa akan ciki na daga dan bayana. Ya taƙaice kalmar wata Allah ya musau, ya dinga shafa ni. To a ainihin lafazin da ya amfani da shi na sagir ne, amma ga sagir din za a ga ya cire dora riga akan ya ce fa shakautu ilayhi zalika fa amarani an atajarrada fa tajarratu wa qa'atu bayna yadayhi wa alqaitu thawbi ala farji. Haka lafazin yake, amma Ibn Hajar ya cire alqaitu thawbi ala farji dan ya daɗa bata ya ƙara abun muni. Irin wannan suna tara da yawa na ce mu tashi tsaye. Shi riwayar tana mu tashi tsaye. Shi riwayar tana cewa
Kun wata tabbata cewa nan dakta ya ƙarya kenan, domin ya ce shi bai buɗe kowane littafi ba, kuma ya zo da littafai 500. Ga kuma da Jabbar ya buɗe littafi yana karanta hadisin kuma da inda ya gano hadisin. To ku tsaya ku ga ɗaya son zuciyar da aka yi wa Abdul Jabbaru. Abdul Jabbar yana kawo misali ta kalmar bamaguje, yana kora wannan kalma ta bamaguje din. Shi kuma wannan marigayi Mas'udu, wato Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, sai ce da Abdul Jabbaru to ya nuna inda aka ce kalmar bamaguje. Yanzu foresta mallawan ai magana da yake faɗa in ta tabbata ai korewa yake yi, tunda yana cewa ko ƴaƴan arna ma ana haifa su, sannan yana cewa ƴaƴan tumaki ma ana haifa su. Haka ɗora wa manzon Allah wannan abin ba daidai ba ne ba, yana ganin ma kamar tawaya ce ga garshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu idan za a yi mai irin adalcin da aka yi Jabbaru, to sai a ce to kai ma nuna ƴaƴan tumaki, saboda aka yi Jabbaru, tunda yana ba da misali kamar ba maguje, sai shi Mas'udu to yake cewa to nuna kalmar ba maguje, buɗe littafin a wani shafi ina ka nemo ta. To shi ma haka muke so a yi malam Lawan Triumph. Idan aka gane cewa dukkaninsu an zalunce su, to shikenan, wai wa suka sabawa Allah? To shikenan sai su neman gafarar Ubangiji, ba gafarar mu ba, domin mu ba mu suka saba ba. Ku tsaya ku ji abin da aka yi wa Jabbaru.
daban. Ni nassin da na ja faraja a yake, ka duba Bukharin ka gani. Wa dakhala baita wa arkha sitira wa inni lafil hujrati, shi na kawo ni. Nassin da na kawo daban, wanda ya kawo daban. Lafil hujrati, sannan na kuma yi magana muhimmiya da matsayinsa na malami ya kamata ya tauna ta, cewa ƙirƙirarren isnadi ne, tatsuniya ne isnadin. Ibrahim ɗan Ɗahman bai taɓa ruwaita auren na Zainab ba ma a iya binciken da na yi gaba ɗaya, illa a wannan gun Buhari kaɗai a duniya ya ruwaita. Kuma ga ta na faɗa, ga Bin Hajar ɗin da ake cewa malamai me suka ce, baki uku ya na zo da su, kowanne ba zai haɗu da ɗan uwansa ba. Labari aka ban, na gan shi yana ciki, babu shi a ciki, ga littafin. Kuma a ƙarshe ga abin da aka faɗa wa aiki. Mugunyan maganar da na ce kamar tashbihi nake, saboda kowa san ɗabi'a nan ba ta musulmi ba ce, balle ma'aiki, balle shugaban annaba sallallahu alaihi wasallam. Na ce ko zagi aka yi kazami akan ce kamar ba ma guji, misali ne, balle wannan gurin gunduman magana arhas sitira wa inni lafil hujra. Kuma na ce babu shi a duk wani littafi sai Bukhari. Ya kamata ita ma inda akwai a gayan wanne ne bayansa, kuma da ta'aliki ya ka bai faɗi gun waye ji ba, bai faɗa ba. Malamin da ya fi kowa sanin Buhari gashi baki uku, malamin da yake mu'asirinsa abokinsa ya ce ƙarya yake gasu.
Ya kamata ya tauna wannan.
Malam Mas'ud, bai cike ba, amma yi Malam Mas'ud, minti 5.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. A cikin jawaban malam ya ce na canza masa, to amma daɗin da na ji ya kawo wanda shi haka yake nufi. To idan har da gaske na canza, ina bai malam haƙuri bisa ma'ana wanda ya faɗa ba shi na abin nan ba. To a cikin wanda malam ya faɗa ɗin, ina so ya buɗe, ya ja layi, ya hasko min daga nan masu ɗauka su haska cewar ga kalmar ba ma guje cewar ba ma guje ake nufi.
Kun ga idan ta tabbata Ko dai dakta ya karya ko dakta ya tuntuɓan harshe. Wato shi adalci abu ne mai kyau. Dukkanin waɗannan mutanen